A lokaci irin wannan, akan samu yawaitar labaran ƙarya da kuma kalaman tunzura jama'a, musamman a kafafen sada zumunta. Akwai abubuwa da ya kamata ku yi ko kuma ku riƙa lura da su a duk sanda kuka ci karo da irin waɗannan labarai. Na farko, akwai buƙatar tantance shin ma wai wannan labarin daga ina yake. Kun sani cewa kafafen yaɗa labarai da dama suna da shafuka a waɗannan kafafe na sada zumunta, amma kuma an ce maso abinka ya fi ka dabara. Ba a rasa masu ƙirƙirar shafukan bogi da sunan kafafen yaɗa labarai suna yaɗa labarai na ƙarya. A saboda haka akwai buƙatar ka tabbatar shin wanne kake bi, shin shafin da kake bi shine sahihin shafin waɗannan kafafen yaɗa labarai? Baya ga haka, akwai buƙatar karanta labaran ka ga cewa shin sun cika sharuɗan zama labari? Sannan akwai buƙatar ka yi nazari da kyau ka ga shin wannan labarin da ka karanta mai yiwuwa ne? Alal misali, ana iya kawo ma labarin cewa an saka dokar hana fita a waje kaza, amma har ka gama karanta labarin ba a faɗa maka waye ya saka dokar ba ko kuma waye ya ba da sanarwa. Da haka abubuwa ne da ya kamata a ce kana lura da su. Idan ka ci karo da hoto ko bidiyo a kafafen sada zumunta da baka gamsu da shi ba, kada ka yi saurin yaɗawa. Sannan ka kalla da kyau, kana iya gano cewa ko ga hoton wani shago ko kuma an rubuta wani adireshi. Alal misali, an turo hoton da cewa nan Kano ne, amma kana iya dubawa ka gano cewa wannan hoto a Jigawa ne. To akwai buƙatar ka yi musu kallo na tsanake. Yana da kyau ka riƙa bibiyar shafukan hukumomi a irin wannan lokaci, inda za ka dinga samun sahihan rahotanni. Alal misali, shafukan jami'an tsaro da kuma shafukan hukumar zaɓe mai zaman kanta, inda za ka ga duk bayanan da suke fitarwa a irin wannan lokaci. Idan ka ci karo da ɗaya daga cikin labaran da baka gamsu da su ba, abin da za ka yi shine a kowane kafafen sada zumunta idan ka danna a kansa, ana baka dama ka shigar da ƙorafi cewa wannan labari ne na bogi. Idan kai hakan ne ma na yi, wannan shafin za su sauke wannan labarin. ‘Yan uwa, ku sani cewa labaran ƙarya da kalaman tunziri ba sa haifar da ɗa mai ido. Mu haɗu mu ba da gudunmawa domin tabbatar da zaman lafiyar ƙasarmu.